Ya sa min sai na ga Arewa 24 ne. An nuna wani yaro ɗan ƙarami wanda bai wuce shekara 15 ba. Yana nan ya shahara, yaron ya yi suna. Yana rawa, su wajen uku suna rawa da yara 'yan uwan shi wanda wasu ci tsawo saho'insa ba a shekaru. Da wace 'yan budurwa haka ana rawa, ana waƙa, ana nuna wai su sun waye. Sannan daga cikin yaudarar da suka yi a waƙan wanda na kalla kafin in fito ɗin nan shine lokacin da suke waƙan babu mic a gabansu. Abinda aka sa a matsayin mic ɗin da za su yi magana shine wani masara haka. Masara ne sai aka ɗaure shi da igiya da dogon sanda haka aka caka shi a ƙasa. Sun tsaya a wajen suna waƙa. Sai nake gaya mata da nake kallo nake cewa kin fahimci abin da suke nufi da wannan abin da suka sa a gaban yaron ne? Yaron da zai kalli wannan waƙa ya fahimci kafin ya samu mic ɗin da zai tsaya gabansa ya yi rawa to zai wahala. To bari a bashi sauƙi ta yadda zai iya samo masara ya ɗaura ya tsaya da shi a gabansa ya rawan shi yadda yake so. Daga nan a nuna mashi cewa da haka da haka zai kai matakin da ake buƙata. Kuma uban yaron manaja ne, ɗaya daga cikin manya-manyan masu aiki a tashin 24 a Arewa 24. Uban shi da uwar shi duk sun dilmiya. Sannan yaron yanzu ana yaƙa waƙoƙin shi cikin Arewa 24, ana nuna ma yara wanda suke tasowa cikin wannan waƙan, ana nuna musu ga fico nasu yadda zai zama idan sun bi wannan harkan, ga yadda za su kai. Yaron ya waye, su ma in suna so su waye. Sai ki ga yaron da bai wuce shekara 7 zuwa 10 ba yana kallo yana fatan ya zama irin wannan yaron. Sannan daga ƙarshe idan muka yi shiru daga irin wannan abin da ke yaɗuwa, babban bala'in da zai tunkaro mu su ne waɗanda za su zo nan gaba in muna karatu su cika masallaci, idan muna ɗauka su ne za su mana rakodin ɗin abin da za a yaɗa wannan wa'azin, su ne za su share mana masallaci, ɗaya ya zama lada ne, ɗaya nan gaba ya zama liman. To za a waye gari nan gaba ba ko ɗaya cikinsu, ba kowa. In za ka yi karatu ba wanda zai zo ya zauna ya saurara. Suna ina? Suna can suna harkan wake-wake da kallon fina-finai. Shine abin da suke so su cimmawa nan gaba. Suna yada wannan abin. Sannan in ka zo kai magana wani sai zo ya ce maka ka shiga harkar da ba naka ba. Shi yasa nake ƙara faɗin ke cewa wannan abin ina faɗa ne, wanda ya ga bai mishi ba yana ganin cewa an ci mutuncin shi, ya ɗauka ya je kai kotu, ya ɗauka ya je kai kotu. Saboda wannan matsalar da nake faɗi, ina faɗi ne bisa yaƙini, gaskiya nake faɗi ma jama'a. Kuma in ban faɗa ba Allah zai tambaye ni akai. Suna nuna ma jama'a cewa ga abin da yara suke so zama, kuma mun san ba wai su kansu ba ne suke sponsoring ɗin abin. Yahudawa ne suka taso mu a gaba yanzu da yaƙi, kuma da ɗan gari ake cin ma, ake cin gari. Yanzu wannan yaron da yake tashe kullum sai kiga an ɗauko waƙan shi an sa ana yaɗawa. Yaro ɗan ƙarami yana zaune yana kallo kawai sai ya shi so yake nan gaba shi ma ya kai matakin da zai kai matakin wannan yaron. Yara ƙanana da a da ba mu san da wannan ba, ko wasu sun je sun ɗauko shi sun kawo dan a ruguza addininmu da al'adarmu. Kuma kana magana wani ya zo ya ce shi ka ci mutuncin shi, kana nema ka hargitsa mutane, kana nema ka tada hankalin mutane. Wannan kawai shi ne. To wannan abubuwa da suke tarawa da waƙe-waƙe ta tabbata, kuma muna ganin su cikin fina-finansu da kuma abubuwa da suke yadawa. Galibin su yau da suka rasa aikin yi cikin harkan fim, da yake mutane ba su yan CD ake ba, an koma wasu sai suka koma harkan wake-wake dole da rawa. Ta nan ne kuma kuɗin zai riƙa zuwa musu. Wasu da suka rasa abin da za su yi da harkan fim ɗin, tunda yanzu baya kawo kuɗi, sai suka buɗe shafi a YouTube, ya buɗe jama'a su yi subscribe ɗin shafinsa, ya riƙa ɗora batsa da shirme da ɓata tarbiyya. Jama'a sai ki ga a kwana ɗaya jama'a 10,000, 20,000 sun kalla abin da ya saka, sun kalla abin da ya saka. 10,000, 20,000 sun kalla. YouTube ta riƙa biyan shi maƙudan kuɗaɗe saboda ya ɓata tarbiyya da yake. Yanzu nan muna da shafi a YouTube, mutane da suka fahimci wannan shafin babu abin da yake sai fada da su, suka yi ta ƙoƙarin su ɓata shafin, su ɓata shafin, sun yi ƙoƙarin su lalata shafin.
Amma da ikon Allah muka ɗauki matakin da ko aljani ne kai sai ka kalli shafin nan gabari. Suna nan, akwai wanda sanda suka je suka ɗauko hoton shafin, ga shafin Asadul Islam, sai suka ɗauko hoton shafin, sai suka ringa yadatawa. To kun ga abin da shafin yake ciki yanzu, ga abin da ake cimmawa, ga nasarar da ake samu, ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza. Dora karatu yanzu za su kalla dukkansu, kuma manya-manyan tashoshin da suke sa ido, ba wanda bai bin shafin. Duk abin da aka sa sai sun tsaya sun kalla menene aka faɗa a kansu yau, wani sabon rahoto aka samu. Suna da agent nasu, suna da kowa nasu, suna da 'yan sakonsu, suna da 'yan matansu.